Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji 'yan sanda a Australia sun tuhumi wanda ya tsira da ransa da ake zargi da harbe mutane a Bondi da laifuka 59 da suka hada da kisan kai da ayyukan ta'addanci. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya nemi a gaggauta sako ma'aikatan jinya da aka tabbatar ana tsare da su a kudu maso yammacin Sudan. A Najeriya, wata ƙungiya da ke arewacin ƙasar ta fara tuntuɓar sassan al'umma da ƙungiyoyi don kawar da gurguwar fahimtar da ake yi wa matsalar tsaro a yankin, bayan ikirarin shugaban Amurka cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla.
Cikin mu duka da Musulmi da Kirista, kuma mun gaya musu cewa mu mun san sun sani cewa a arewa ana kashe Kirista, ana kashe Musulmi.
A Jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin kula da ɓangaren sadarwa na ƙasar sun janye haramcin watsa labaran gidan rediyon BBC a faɗin ƙasar.
BBC ta ɗauki matakai da yawa, mun samu haɗin kai, tsintsiya maɗar minki ɗaya, sun gane inda gwamnatin namu ya nuha, a haɗu a ci gaba da aiki yadda za a samu jarida ingantacciya.
To za kuma ku ji yadda Amurka ta tsawaita haramcin shiga ƙasarta ga ƙasashen Afirka da Gabas ta Tsakiya bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. 'Yan sanda a Australia sun tuhumi wanda ya tsira da ransa da ake zargi da harbe mutane a Bondi da laifuka 59 da suka hada da kisan kai da ayyukan ta'addanci. An sanarwa Naveed Akram tuhumar da ake masa yayin da ya farfado daga dogon suma a asibiti.
The BBC has been told that the matter has been adjourned.
Wakiliyar BBC ta ce an shaidawa BBC cewar an ɗage shari'ar sai watan Afrilun baɗi. Mahaifinsa Sajid Akram ya rasa ransa sakamakon harbin da 'yan sanda suka yi masa yayin harin lokacin da Yahudawa ke bikin Hanukkah. Gwamnatin Philippines ta yi watsi da zargin cewa mutanen biyu sun sami horon soji a cikin ƙasarta. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya nemi a gaggauta sako ma'aikatan jinya da aka tabbatar ana tsare da su a kudu maso yammacin Sudan. Rahotanni sun ce sama da ma'aikatan lafiya 70 na daga cikin fararen hula 5,000 da aka wato da ake tsare da su a Nyala, babban birnin kudancin Darfur, yankin da ke zaman hedikwatar dakarun RSF. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce ana tsare da mutanen a mummunan yanayi kuma akwai rahotannin barkewar cutuka.
The RSF has been engaged in a bitter conflict with the Sudanese army.
Wakiliyar BBC ta ce RSF na gama da sojin Sudan tun shekara ta 2023 a yaƙin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi ruwan sama da iska mai ƙarfi a Gaza na ƙara tsananin yanayi a yankin. Ya ce wato dubun dubatan yara da ke rayuwa a matsatsin tantuna na fuskantar hatsarin kamuwa da cutuka. Iyaye na fafutukar yadda za su kare yara daga ruwa. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 1 na rayuwa cikin tantuna ba wato da ba sa iya kare su daga ruwan sama ko tsananin sanyi. Hukumar ta kuma nemi ƙarin kayan agaji. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Putin ya karyata cewar Rasha na yi wa ƙasashen Turai barazana. Ya yi wannan martani bayan 'yan siyasa da shugabannin sojoji a Turai sun yi gargaɗin Rasha na yakar ƙasashen gaba ɗaya. Shugaban hukumar tsaro ta NATO ya ce idan Rasha ta cika burinta a Ukraine, za ta iya yin aniyar kaiwa wasu yankunan farmaki. Mr. Putin ya ce babu gaskiya a irin wannan fargaba da ake yadawa tsakanin al'ummar Turai. Kakakin jagorar adawa a Venezuela, Maria Corina Machado, ya ce ta bar birnin Oslo. Mrs. Machado ta ziyarci ƙasar Norway don karɓar kyautar Nobel a makon da ya gabata. Ba wanda ya san inda take, amma a baya ta yi alƙawarin komawa Venezuela inda ta ɓuya tun bayan zaɓen shekarar da ta gabata mai cike da sarƙaƙiya. Kakakin ya ce likitoci na duba lafiyar jagorar adawar bayan wani rauni da ta yi a hanyar zuwa Oslo. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai fagen rahotanninmu. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Amurka ta tsawaita haramcin shiga ƙasarta ga ƙasashen Afirka da Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen da lamarin ya shafa sun hada da Burkina Faso da Mali da Niger da Sudan ta Kudu da kuma Siriya. Haramcin ya kuma shafi waɗanda suke da takardun tafiye-tafiye da hukumomin Falasɗinu suka samar. Haka kuma fadar White House ta sanya haramcin shiga ƙasar rabi da rabi ga ƙarin ƙasashe 15, ciki har da Najeriya. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Sanarwar da fadar White House ta fitar ta ce shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan faɗaɗa ƙasashen da haramcin shiga Amurkar ya hau kansu saboda kare tsaron ƙasar da kuma tabbatar da kariya ga al'ummar Amurka. Haka kuma gwamnatin ta sanar da ƙwarya-ƙwaryar dakatar da tafiye-tafiye daga ƙasashe 15, ciki har da Najeriya, inda ta danganta matakin da barazanar tsaro da ayyukan ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi kamar Boko Haram da ISWAP, wanda ke kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa a sassan ƙasar. Ƙasashen Laos da Saliyo, waɗanda a baya aka sanya musu ƙwarya-ƙwaryar takunkumi, a yanzu an tsaurara musu matakin, inda aka dakatar da shigar 'yan ƙasashen gaba ɗaya. Wannan sabon takunkumi kuma zai fara aiki ne daga watan Janairun shekarar 2026. A baya-bayan nan dai shugaba Trump ya soki yadda Najeriya ke tunkarar matsalar tsaro a ƙasar, ciki har da ikirarin ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla, zargin da gwamnatin ƙasar ta musanta. Ƙarin ƙasashen da haramcin ya shafa dai sun hada da Angola da Antigua da Barbuda da Benin da Cote d'Ivoire da Dominica da Gabon da Gambia da Malawi da Mauritania da Senegal da Tanzania da Tonga da Zambia da kuma Zimbabwe. Ko a watan Yunin shekarar nan ma dai Trump ɗin ya sanar da haramtawa 'yan ƙasashe 15 shiga Amurka da kuma takaita shigar ga ƙasashe bakwai, matakin da ya shafi 'yanci rani da waɗanda ba 'yanci rani ba, wato masu yawon buɗe ido da ɗalibai da 'yan kasuwa. Tun dai bayan sake koma fadar shugaban ƙasa, Mr. Trump ya tsaurara matakan shige da fice a Amurka da suka hada da iyakoki ta ƙasa da ta sakeyar yawancin masu neman mafaka da kuma tilasta wasu komawa ƙasashensu. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a gaishe da Badriya Tijani Kalarawi. Daga Amurka za mu je Najeriya. Bayan ikirarin shugaban Amurka na cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya, wata ƙungiya da ke arewacin ƙasar ta fara tuntuɓar sassan al'umma da ƙungiyoyi a wani abu da ta bayyana da yunkurin kawar da gurguwar fahimtar da ake yi wa matsalar tsaro a yankin. Ƙungiyar mai taken Northern Reconciliation Group ta ce ya zuwa yanzu ta samu nasarar haɗa wata ganawa tsakanin ofishin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihohin arewacin ƙasar 19 da kuma ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta mabiya addinin Musulunci a birnin Kaduna, inda aka tattauna kan lamarin na baya-bayan nan da kuma yadda ƙungiyoyin biyu za su yi aiki tare. Hakim Baba Ahmad shine shugaban ƙungiyar, ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi ƙarin bayani akan yadda suka shirya tunkarar lamarin.
To, na ɗaya dai sai da muka nemo mutane irin mu imu-imu a musulmi da Kirista kuma mutanen arewa wanda suka fahimci irin illan da ke cikin wannan barazana da ake yi ma Najeriya, muka kuma fahimci kaman da arewa ake yin wannan abun. Kuma muka nuna muka fahimci cewa idan ba musulmi da Kirista sun tashi da kansu sun kare kansu sun tsare kansu daga fitintunun da muke hangowa ba, to da mu da su duka kowa babu wani wanda zai ci moriyan wannan irin tashin hankalin da ake yi. Shi yasa muka haɗu na ɗaya kenan, muka jawo manya-manya sanannu masu kishin addininsu kuma masu kishin arewa sannan masu kishin ƙasa. Muka zauna sannan muka kuma ɗauki wasu matakai da muka ce za mu yi. Ɗaya daga cikinsu shine abin da muka yi yau, muka je ofishin ƙungiyar CAN, a Christian Association of Nigeria, na jiha 19 na Arewa. Muka yi musu bakunci kuma muka yi musu fatan su yi Christmas su lafiya, sannan muka nuna muka yi ma juna nasiha akan muhimmancin zaman lafiya. Cewa babu inda aka ce ma musulmi sai ya yi yaƙi da Kirista sannan musuluncin shi zai zauna. Haka kuma mu iyakan sannan mu ba mu san inda aka ce wa Kirista dole sai ya yi faɗa da musulmi ba. Kuma muka samu kyakkyawan karɓa.
Suka karɓi wannan abu, sannan suka rako mu kuma muka je ofis ɗin Jama'atu Nasril Islam, can ma kuma aka yi irin wannan magana.
Kamar kun ɗauki wata matsaya ce a wannan zama da kuka yi?
Eh to, ɗaya daga cikin matsayar da muka ɗauka shine duk inda muka je da abubuwan da za mu yi, za mu yi shi ne domin musulmin arewa da kiristan arewa su fahimta cewa wannan irin abubuwan da suka biyo baya, a ce nan ana kashe musulmi ana kashe kirista, ko kuma da gaske ɗin faɗan ya haɗa da musulmi da kirista, ko kuma wanda ma bai damu da addini ba, ko na kiristan ko na musulmi ya yi kisa, a ce wannan ne wannan ne. Wannan abun za mu je duk inda za mu je, duk inda za mu samu manyan mutane da masu faɗi a ji, za mu zauna mu gaya musu, su masu taimaka mana wannan ƙuduri namu ya karɓu. Za mu ga gwamnoni, za mu ga sarakuna, za mu ga ƙungiyoyi da yawa.
Da kuka je wurin ƙungiyar ita Kiristoci ta Najeriya reshen jihohin arewacin ƙasar, kun bijiro musu da wannan batu tun kashe Kiristoci da ake zargin ana yi, kuma sun san da haka, kuma me suke yi a kai?
Mun dai nuna musu cewa don a cikin mu duka da musulmi da kirista, kuma mun gaya musu cewa mu a fahimtar mu sai bango ya tsage karangare ke samu wurin shiga. Ko ma meye niyan masu wa'annan maganganu, na ɗaya dai sun sani cewa mu mun san sun sani cewa a arewa ana kashe kirista, ana kashe musulmi. Na biyu, mu ne muka bari wannan shiru da ba a jin bakinmu da musulmin da kirista.
Hakim Baba Ahmed, shugaban ƙungiyar sulhu a Arewa. To kuma har yanzu muna Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta gudanar da zanga-zangar lumana a sassan Najeriya don matsawa gwamnati lamba ta gyara abin da ƙungiyoyin suka kira ƙara taɓarɓarewar lamuran tsaro a ƙasar. Hakan na faruwa ne duk da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyar NLC, ciki har da shugabanta Joe Ajaero, a fadar gwamnati. Jihar Kano na cikin biranen da 'yan kwadagon suka yi zanga-zangar lumana. Ga ƙarin bayani da wakilinmu Zahraddeen Lawan ya aiko.
Yadda 'yan kwadagon suka fito a jihar Kano kenan. Da farko dai sun hallara a babban ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke kan titin Ahmadu Bello. Daga nan kuma suka ɗunguma zuwa gidan gwamnatin Kano, inda suka mika kokensu a hukumance. Comrade Kabiru Inuwa shine shugaban ƙungiyar kwadago reshen jihar Kano, wanda ya gabatarwa da gwamnatin Kano korafe-korafen, ciki har da batun inganta tsaro da daina matsawa masu baburan da ba na acaɓa ba daina ɗaukar goyo a birnin Kano.
A fitar da tsare-tsare na gaskiya, ingantattun tsare-tsare da za su tabbatar da cewar an ceci al'ummar Najeriya, an ceto su daga asarar rayuka da dukiyoyi da suke yi a kullum sakamakon wannan rashin tsaro da ita azzara a wannan ƙasa. Idan ka kula za ka ga cewar wannan zanga-zanga an yi ta ne zanga-zanga ta lumana, an kai takardu, takardun nan sun ƙunshi shawarwari da aka bayar.
Comrade Kabiru Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya, ya shaida min ta waya cewa tun a jiya shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Imo da wasu gwamnoni da kuma ministar kwadago suka gana da shugaban kasa har aka samar da wani kwamiti. Ko me yasa duk da wannan ganawa amma sai da suka yi zanga-zangar?
Duk da mun gana da shugaban kasa, mun gaya masa bukatunmu kai tsaye, to already dama mutane yau sun riga sun fito, amma dai mun yi amfani da wannan dama kuma mun tabbatar mun gaya musu abubuwan da suka faru, abin da ake kira a ji addressing bukatan mu dai dama shine mai girma shugaban kasa da sauran wanda suke da ruwa da tsaki mu jawo hankalinsu, kuma alhamdulillah mun cimma wannan buri namu. Saboda haka mataki na gaba shine za a ci gaba da tattauna da wannan kwamiti, musamman abin da ya shafi harkar tsaro da kuma matsaloli da suka shafi ma'aikata daga nan zuwa sabuwar shekara ta Januwari. Kuma mai girma shugaban kasa ya ba da umarnin bayan mun gama tattaunawa, in an dawo hutun sabuwar shekara, za mu je a yi masa bayani abubuwan da aka tattauna da kuma abin da ake ganin shine zai zama maslaha da kuma shawarwarin da muka bayar musamman akan inganta harkar tsaro a Najeriya.
I want to yarn, I want to affirm, I want to reaffirm, I want to confirm.
Kwamarar Minjibir ya kara da cewa sakamakon zaman da aka yi a jiya da shugaban kasa, yau ma sun ci gaba da tattaunawar da gwamnonin, wanda nan gaba za su yi karin haske. Rahotanni na cewa an kammala zanga-zangar ta yau lafiya ba tare da wata hatsaniya ba a wurare da dama, ciki har da Kano da Lagos, wadda kungiyoyi daban-daban suka halarta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Cancaun, cancaun, da Fulatanci, jabama, jabama, da yaren da ake ji.
To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To za mu je jamhuriyar Nijar, inda a hukumance hukumomin kula da ɓangaren sadarwa na Nijar sun ɗage haramcin watsa labaran gidan rediyon BBC a faɗin ƙasar da suka saka a baya. Hukumomin ƙasar sun saka wa kafofin sadarwa na Nijar haramcin watsa labarai na watanni 3, amma bayan wata tattaunawa da wata tawagar da BBC ta tura, ministan sadarwa na ƙasar Aji Ali Salatu ya sanar da ɗage haramcin da kuma jinjina wa BBC game da yadda suka bi matakan sau da ƙafa lokacin hukuncin. Ga dai ƙarin bayanin da ministan ya yi wa Abdu Halilu.
Duka 'yan jarida na gwamnati ba na gwamnati ba yadda suke haɗa kai suna tahiya a cikin wannan lokacin namu, tsarin tahiya ga na incin kai, ci gaba, bunƙasa da arzikin ƙasa, taimaka talakawa fannin aikin su na yaɗa labarai daji, birni, ƙauye, rigage, tare da abin da muke kira radio communautaire da jarida na cikin mayan garuruka duka sun haɗa kansu. Mun samu a kaɗan taro wajen huɗu ko biyar tare da 'yan jaridan nan da radio communautaire wajen 200 da wani abu da ke cikin ƙauyuka suna yaɗa labarai. Mun samu haɗin kai, kowa tsintsiya maɗar minki ɗaya, sun gane inda gwamnatin namu ya nuha, miye zai unhwani komi, miye alherin mu, aka ce bori guda ne ake ma tsahi.
Zuwa yanzu wani irin matsaloli ne kuke gani aikin jarida na fuskanta a Nijar a wannan zawa naku?
Kusan matsalolin mafi yawa kamar yanzu jaridar taku, abin da ya faru har aka taka muku birki ake cewa ko lalle jaridar an yi kuskure wurin ba da labari da ba daidai ba. Matakin da aka ɗauka, hukuncin jaridar ta bi shi daidai, ba a samu laihi ba, ba a yi komi ba. Sun yi a turanci ake cewa respectan sanction da komi. Alhamdulillah, sun bi ka'idodi. Yau an ƙara baku 'yancin ku ta da aikin, a ci gaba da aikin. Menene daga wajenmu? Kuma mun ɗauki matakai kamar daga yau duk ɗan jarida an buɗe ƙofar da in ya ji labari ko rahoto yana da hanya a yau wadda zai bi ya ji labarin ta bakin gwamnati ko ta ma'aikata ko ministar inda ke kula da abin. In buskan fannin noma ne wani abu ya faru, za a baku gaba ɗaya da 'yan jarida ga wanda kuke iya tuntuɓa ku ji ya ake ciki. In buskan kariyar ƙasa ne, ga wanda kuke iya tuntuɓa ku ji labarin ya gaskiya take, ga yanda ake ciki. Shine ake kira kama point focal da za a ba da officiel ko ministère chargé de presse haka na kowane ministère. Irin wannan matsalolin kenan ba za su ƙara afkuwa ba muke tsammani.
Bayan watanni 3 da BBC ta yi ba ta yaɗa labaran ta yadda ake a farko, yanzu wani mataki aka ɗauka, ina aka kwana?
Yanzu alhamdulillah, tunda an gane mu juna, BBC ta ɗauki matakai da yawa wanda abin da ya faru baya ba zai faru ba. Kuma abu guda ne kurmi tsakaninmu, a haɗu a ci gaba da aiki. Sun ɗauki su ma matakai da alƙawalai yanda ba ma irin na da ba, ya na da za su kama taimaka ma ma'aikata wajen fannin horo da wasu kamar kayan aiki duka, yanda za a samu jarida ingantacciya zuwa gaba.
Kamar daga ɓangaren kafofin sadarwa na cikin gida, an san da gwamnati tana ba da taimako, tallafi gare su. Zuwa yanzu kamar ina aka kwanta wannan ɓangare?
Kasan Alhaji Abdu, akwai abin da muke kira Observatoire National de la Communication. Cikin shatkin refondation yana cikin manyan hukumomi da ya kamata a kafa. Yanzu an kafa ta, alhamdulillah, ma'aikatanta suna nan, akwai president ta manzo, su ke kula da duka abubuwan nan. Dama rashin wannan ma'aikatan ne can baya ke sa mutane na gani kamar wani funded na taimako da ake ba da duka ya tsaya. Don wani ma'aikata ita ke kula da abubuwan nan duka. Shugabanta ya ma yi ziyarci jaridodin nan da gidajen jarida duka, ya ziyarce su, kuma hannu da hannu muke nan ga aiki tare.
Kamar yanzu me kuke jira ta kamaimai ga gidan rediyo na BBC?
Cika alkawali.
Aji Ali Salatu, ministan sadarwa a jamhuriyar Nijar.